Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Aisha Humaira ta fayyace dambarwar da ta faru kan siyawa Aminu S. Bono gida da Abdul Amart ya riga Rarara. A ranar 27 aka yi sadaka bakwai na marigayi Aminu S. Bono, wanda ya samu halartar manyan masana'antar da abokanan sana'arsa bila adadin. Wanda kuma alhamdulillahi, kamar da labari ya bayyana, abokan sana'ar tasa sun yi rawar gani wajen ba da tallafi ga iyalan mamacin. Wanda wata hira da aka yi da kanin marigayin wanda ake kira da S. Fulani, ya yaba musu har ya bayyana soyayyar da 'yan fim ɗin suka nuna wa marigayin bayan rasuwarsa, har ta sa shi ma ya fara sha'awar shiga harkar. Sai dai wani abu da ya jawo cece kuce shine yadda aka riga ubangidan Aminin, wato Dauda Rarara, yin duk wata bajinta a game da iyalan mamacin, wanda har hakan ya zama abin ƙananan maganganu. Domin kuwa bayan Abdul Amart ya siya wa iyalansa gida, S Fulani ya bayyana Teemah Makamashi ta ɗauki nauyin karatun ɗansa namiji, ita kuma Sama M Inuwa ta ɗauki nauyin macen.
Kuma alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, shi Abdul Ahmad dama tun da ya zo gaisuwa ya ba da cigiya cewar a nemo gida wanda yake a kusa da mu, a kuma kusa da gidanmu kenan, wanda hakan zai ba da dama a kula da iyalinsa yadda ya kamata, yadda ba sai an yi takakkiya an tafi da nisa ba, ya zama na kullum za a taka 'yan taku kaɗan a je a ga lafiyarsu, a ga me ke damunsu da makamantansu. To farko ma mun ɗauka haya ya ce a nemo musu, amma cikin ikon Allah ashe yana magana ne cewar zai siya musu wannan gida ne. Kuma kai tsaye aka shiga neman wannan gida a kusa, wanda an jejje an ga wasu, ya ce bai masa ba saboda baya buƙatar gidan da yake ko na ƙasa ko kuma ya zama na cewa ya gajiya da yawa. Cikin ikon Allah aka hango wani wanda yake da ƙwarinsa, gida ne wato mai rai da lafiya, ya kuma je gani ya ga cewar wannan yayi, kuma aka shiga ƙoƙarin cinikayya da su wayannan masu gida, wanda zuwa yanzu da nake wannan maganar na baro su a nan bakin titin Ɗandago da Musubahu Fada da kuma Mabu da Yaya Bangis da kuma Hamza Dogo, suna ta tattaunawa ta yadda za a tabbatar da takardun gidan da kuma shaidawar lauyoyi, wanda a yanda ma nake ji tuni shi Abdul Ahmad ya tura musu wannan kuɗi, inda akalla wannan gida value ɗinsa ya kai wajen miliyan 4 babu kaɗan. Saboda haka muna amfani da wannan dama da kuma tabbatar da duniya cewa ba raɗe raɗe ba ne, wannan abu ne wanda yi duk da cewar bai yi niyya a faɗa ba, domin yanda aka ɗauko abun ma ya ce da Allah kada a nuna cewar ya yi wani abu makamancin wani. Amma ka san shi alheri yana da daɗi ka faɗa, domin me? Domin shi ma wanda ɗin ya samu addu'o'in mutane na alheri a kansa. Muna amfani da wannan dama a madadin dukkan iyayenmu maza da mata da ƴan uwanmu, Allah ta'ala ya saka wa Ahmad da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ninka arzikinsa. Haka nan ina amfani da wannan dama ina godiya ga shi kansa mai gidan marigayi a Muhammad Al-Amin, ina nufin Dauda a Kafuta Rarara, da kuma abokiyar aikinsa Aisha Humaira. Ina amfani da wannan dama ina gode musu, ina gode musu, ina gode musu, domin da farko ma Aisha Humaira ita ta fara yin shela, ta ce dukkan wanda ya san yana bin Muhammad Amin wani bashi to ya faɗa, ko nawa ne za ta ɗauka za ta biya. Kuma take ta kafa kwamiti na bincike, take ta kafa kwamiti na bincike cewar a je a yi bincike, duk wanda aka san yana bin sa kuɗi, ya tabbata cewa yana bin sa kuɗi, to a je a biya shi. Kuma tashin farko ma naira miliyan 1 ta fara turawa, kuma daga baya da wannan kuɗi suka ƙare kuma aka ci gaba da bibiyar ta, kuma tana bayarwa. Cikin ikon Allah duk aka biya wannan basussuka, wanda nake kyautata zato zuwa yanzu babu wanda aka san yana bin sa bashi. Dama ko bashi yawanci abu ne na aiki, za ka zo kai booking cewa zai maka aiki rana kaza, ku shiga ku yi booking, ka ba da kuɗi kafin ranar ta zo. Wanda zuwa yanzu muna nan muna tattara abubuwa na alheri da ƴan uwan sana'arsa suke masa. Misali kamar Rashida Mai Sa'a, ita ma ta yi iya bakin ƙoƙari har take ce min cewar a tattara mata duk abin da ya shafi karatun ɗansa Ahmad, za ta yi ƙoƙari ta ga cewar ta ci gaba da ɗaukar nauyinsa. Mun yi wannan magana ni da ita. Haka nan bayan na dawo, ba na nan, Samha ta zo sun gaisa da iyalan shi marigayi, ta kuma faɗi cewa duk da cewa ba a gabana ba ne, to amma ta faɗi an gaya min cewa Ita ma ta ɗauki nauyin karatu ita ‘yar uwar Ahmad kenan, wato Mama wacce ake cewa Khadija, ko kuma Khadija wacce ake cewa Mama. Kuma ni ma ta wani ɓangare na ji raɗe raɗin shi kansa Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ana tunanin zai ɗauki nauyin iyalan nasa, musamman abin da ya shafi karatunsu. To amma dai gaskiya wannan ban tabbatar ba, maybe zuwa nan gaba kaɗan bayani zai zo gare mu, tunda ya ce mu jira shi zai zo mana da dukkan bayanai. Allah ya saka masa alkhairi. Kuma ba zan iya ambato sunayen waɗanda suka dinga abubuwa na alkhairi ba, amma duk 'yan fim abokan aikin Muhammad Aminu sun wato nuna bajinta matuƙa, wanda na yi hawaye na yi kuka sosai irin yadda suka nuna wato halacci a bayan komawar Aminu ga Allah mahaliccinsa matuƙa da gaske. Akwai waɗanda in zan iya kawowa kamar irin su ko ɗazu Mansura Isa ta zo, wanda ta ba wa iyalansa kayan abinci, buhun shinkafa da katan-katan na taliya da makaroni da kuma wato ainihin kayayyaki na sabulu da omo da kayan wanki da makamantansu, wanda ta ce wannan na iyalinsa ne. Akwai wata ana ce mata Minal, ta zo ta yi abubuwa na alheri matuƙa, ita ma ta kawo lemuka da ruwa, ta kawo kuɗaɗe kuma ta ba matarsa, ta ba mahaifiyarmu, ta yi abubuwa matuƙa na alheri ita ma. Akwai a irin su Tima Makamashi waɗanda suka dinga yi girki ma suna kawowa nan gida, inda aka dinga amfani da su wa wayanda suka zo zaman makoki da makamantansu. Ga su nan da yawa sun yi abin alheri matuƙa, don ko ɗazu kawo ɗan sarki ma akwai abin da ya dako ya kawo wanda aka zo aka raba wa al'umma a wannan guri. Duk ga su nan, a yi haƙuri saboda ba zai yiwu kwakwalwar ta ta kawo kowa da kowa da ya abin alheri ba. Kamar Hamisu Breaker shi ma ya aiko, bayan ya zo ya aiko da abin alheri an kawo wa matarsa. Abubuwan ne da yawa gashi nan duk sun yi abubuwa na alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi. A yi haƙuri wanda ban ambaci sunansa ba, ƙwaƙwalwa ta ce ba za ta kawo shi yanzu ba, amma tabbas yan Kannywood sun nuna wa Muhammad Amin halacci, kuma mu yan uwansa da iyayensa sun shiga ranmu matuƙa, wanda wannan ya sa abun ma ya shiga raina matuƙa, nake tunanin ni ma watakila insha Allah zan zama a cikin wannan sana'a saboda irin halaccin da suke nuna da aminci da kuma nuna kara wa junansu. Allah ta'ala duka ya saka musu alkhairi insha Allah.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Ko a yayin hirar da kanin S Bonon da Freedom Radio, S-Plan ya bayyana su ma sun ji raɗe raɗin Rarara ya ce zai ɗauki nauyin iyalan nasa, amma har kawo yanzu saƙon bai ishe su ba tukunna. Wannan fa ya saka masu ƙananan maganganun suka ƙara ƙaimi, inda Maryam KK ta wallafa a shafin ta cewa: Wallahi tunda nake da Aminu S Bono, wallahi ban taɓa sanin a gidan haya yake ba. Yanzu duk bautar da muke da wahala haka za mu ta mutuwa a wahale? Duniya kenan. Ni da kai na ma, dan Allah ku kalli gidan hayar ma. Abdul Ahmad, Allah ya saka da alkhairi. Ko kuma sauran gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah da hankali. Amma dai mun yi asarar lokacin da rayuwar mu inda bai kamata ba. A ƙasa ta ƙara da rubuta, mutuwa mai tonon asiri. Aminu S Bono, alhamdulillah yayi kyakkyawan ƙarshe. Ku kuma ga kuka duniyan nan. Na gida a wahale, abinda za mu ci a lokacin ba mu da shi, tuƙi yana gagarar mu. Amma muna ji muna gani za a siya wa 'yan social media gidaje da motoci. Gashi duk inda ka je neman taimako, ba wanda zai taimaka maka. Gani ake kana tare da mai raba mutane irin wannan, ta kai zaka ce baka da komai? Idan kai magana kuma a ce sharu ko hasada. Me abin hasada a tsiya? Allah dai ya sa mu dace. Inda shi kuma Mansur Makeup ya wallafa cewa subhanallah, wannan masana'anta in dai ke ba mace bace ko kuma harkar siyasa ka shiga, a haka za ka gama rayuwarka ka mutu a gidan haya. Sai kalilan ne suke samu su yi muhalli. Allah ka ba mu sana'a mai albarka. Ko da ganin wannan maganganu ya sa Aisha Humaira ta fito ta magantu, inda ta bayyana Rarara bai ma san cewa Aminu a gidan haya yake ba. Kana ta bayyana cewa ba Rarara din ya riga Abdul din siyan gida. Kawai dai takardun da aka kawo mata ba ta gida. Shi ya saka aka fara sanin na Ahmad din. Duk da dai a cewa da duk ɗaya ne. Ga dai jawabin Aisha kan yadda lamarin ya gudana.
Bara in baku dan wani takaitaccen labari, duk da dai ba ko da yaushe ya kamata a ce mutum duk abin da aka yi sai ya yi ƙoƙari ya fito ya yi bayani a kai ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkamu da warhaka. Ina mana fatan alkhairi tare da fatan amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Shekaran jiya 27 ga watan Nuwamba aka yi sadakar bakwai na Malam Aminu S Bono. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma idan tamu ƙarshen ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ina mana fatan alkhairi. So bayan haka, ranar 27 ɗin nan muna hanyar zuwa gidan gaisuwa na Aminu S Bono, muna hanyar zuwa gidan sadaka. Motar mu ɗaya da Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, saboda sun biyo gida sun zo sun ɗauke ni da sassafe. Muna hanyar tafiya sai na ce mishi to na je gidan rasuwa ba yau ba, na yi bincike game da lamarin iyalan Aminu S Bono domin mu ga ta ina ya kamata mu taimaka musu. Na ji labarin an ce ba su da gida. Gidan da yake ciki ba gidan shi ba ne, gidan haya ne. Sai ya ce okay, shi bai ma san a gidan haya yake ba. Na ce to na san yanzu da zaka je ba zaka rasa wani abu da kila zaka ce zaka yi na taimako ba, ko da ba yanzu ba ko daga baya ne. So ina son lamarin gidan ya zama yana ɗaya daga cikin abin da zaka iya yi, zaka iya shiga ciki idan Allah ya ba da iko. Sai ya ce to Allah ya ba da iko, bara dai mu je sai mu ga me za mu iya akai. Muka tafi gidan, bayan mun je mun yi gaisuwa, an yi addu'a da yayyan Aminu S Bono da ƙannen shi da iyayen shi, musamman ma mahaifiyar shi a gaban shi. Shi Rarara yake cewa to in Allah ya game da lamarin iyalansa za mu duba kuma za mu yi abin da ya kamata a kai. Ga Humaira nan, duk abin da ake ciki, duk abin da muka yanke za ku ji mu. To bayan an yi haka, bayan mun fito suka aje na gida, sai suka wuce Kahutu saboda dama Kahutu zai tafi. So bayan ya tafi Kahutu, ni kuma da yamma ta yi na shirya na tafi zan je duba Samha saboda ba ta da lafiya, har an kwantar da ita a asibiti. So na je duba Samha, muna gidan sai aka kira wani ana ce mishi Malam Ahmad, wani a office din mu yake. Sai ya ce min ga saƙonin ciyaman ya ba da a kawo miki gida, ga na a ƙofar gidanku. Sai na ce mishi bana nan, amma ka ba da aje ma a gidan, idan da zan karɓa. Sai na ce mishi saƙon na menene? Sai ya ce min takarda ne. Sai na ce mishi ba matsala, ka bayar a ajiye mu, idan na da zan duba koma na menene. So a hakan dai still dai muna wajen duba Samha din da ni da Zubi muna gidan. Mun je duba Samha, sai muke hira da Samha, take cewa irin ai ita ma ta je gidan gaisuwa, har ma ta ce in Allah ya za ta ɗauki nauyin karatun yarsa mace, saboda hiran dai mutuwan muke da irin alkairansa da sauransu. Ta ce ita ma ta ɗauki nauyin makarantar yarsa mace. Sai ce aiko dai ina ga zai wahala idan ba mu zaki barwa abin nan ba, saboda da za akwai magana da muka yi da ciyaman, to kuma ina tunanin har da lamarin makaratun 'ya'yan zai iya yin wani abu akai, amma dai bara mu gani. Nace idan Allah ya sa ya shiga batun lamarin karatun 'ya'yan, so kin ga ke sai dai ki taimaka yarinyar ta wani ɓangaren, tunda dai ya mace ce, yar kwalliya ce, tana buƙatar wasu abubuwa, sai ki rinka mata. Sai ta ce to. So muna nan dai still sai muka ga an yi posting cewar Abdulhamad ya bashi gida. Muka yi murna sosai, mun ji daɗi. Har nake ce musu, nace kin ga ɗazun nan muke magana da ciyaman akan lamarin gidan nan, ya ce zai duba, ashe ma babu maraba ma shi zai bashi ma gida. Gashi na Abdulhamad ya bashi. To wajen da Abdulhamad ya ba da gidan, to Aminu yana wajen sakataren shi ciyaman Rarara, sai yake cewa to ciyaman ya ce shi kuma zai ɗauki nauyin karatun 'ya'ya.
So ya faɗi hakan ne saboda ya san yana ɗaya daga cikin kila abubuwan da zai iya yi ko kuma abubuwan da ya saba yi, tunda ba Malam Aminu S Bono bane mutum na farko da ya rasu ba. Akwai wanda ya rasu kuma an ci gaba da ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan shi. Ina jin yanzu mutumin ya fi shekara 2 da rasuwa, in ban manta ba, wani bawan Allah ne. So bayan nan, bayan mun ga wannan sanarwar na Abdul Amart ya siya gida, mun ji daɗi sosai, mun yi farin ciki saboda abun murna ne, abun murna ne ƙwarai da gaske. Dole idan ka ji hakan nan a matsayin ka na mai ƙaunar mutum kuma mamaci ne, kullum addu'a mu dama idan mutum ya mutu za ku ji an ce Allah Ubangiji ya dubi bayansa. To fa irin bayan da ake cewa a duba kenan, mutum zai samu mutane su zo su shiga su taimaki lamarin iyalan shi, wanda shine abubuwan da ya karanci a wannan zamanin. Sai kuma abu na biyu, bayan na dawo gida da daddare, dan daga nan gidan sama din mun daɗe sosai, na ma ɗauke ta na kai ta asibiti aka mata allura, na aje su Zubi, sannan na dawo gida. Kafin in dawo gida wajen 11, da na zo gida na duba wani takarda aka kawo, sai na ga takarda, ashe Allah sarki, takardan gidan nan ne ya ba da a kawo min. Na ɗauka na duba, sai na ɗauki abin a Snapchat, kamar na san surutai zai biyo bai, sai na yi wa takardan snap haka, sai na tura wa ciyaman a snap ɗin da time a jiki da date da komai. Bayan na tura masa, sai na kira shi, sai nake ce mishi, "Ka gani abin nan, ashe takardan gidan ma ka bayar, sai yanzu na dawo. Ai da na sani ma da ma ban fita ba, irin da kun ga da za a zo a same ni on time a ba da takardan, kila ma da za mu riga ba da, duk da duka ɗaya ne, da Abdulhamad ɗin da ya ba da da mu ɗin duka ɗaya ne. Alhamdulillah, buƙatar dama dai kawai dai su samu a ba su." Na ɗauka na tura mishi, yana nan snap ɗin, Allah ya sa yana nan, kuma time da date ɗin jikin snap baya canjawa, ba a ƙarya da shi. Na ɗauka na tura mishi, so maganar ya wuce. So kwana biyun nan, tsakanin daga shekaran jiya ma da aka sanar da an ba da gidan da jiya da yau, sai na ga mutane suna ɗan yin surutai, suna cewa a dama ba shi da gida, sai yanzu za ku ba shi gida, me yasa tun yana raye ba ku taimake shi ba sai yanzu? Haba bayan Allah, abin da ya fi karanci shine bayan idan mutum ya mutu a taimaki iyalansa. Sau da yawa za ku ga mutum uba ne ko uwa, iyaye dai su tara arziki, su tara dukiya, sai su zo su mutu. To wallahi in ba 'ya'ya masu imani suka samu ba, wasu 'ya'yan wallahi a cikin wannan dukiyar da suka tara ba sa iya cire wani abu daga ciki su sauke musu nauyin bashi da ake bin su. Mun sha jin labarin ire-iren waɗannan cases din, na san kuma ba za ku rasa ji ba. Sai ku zo ku ga ana rigima akan gado, a cire a biya wa mamaci ma haƙƙin rai, haƙƙin kai, haƙƙin bashi da yake kansa. Wallahi wasu iyalan ba sa iya cirewa su yi. Sannan wasu 'yan uwan za ku ga mutum a kanin babanka ne ko kuma wani dai dan uwanka ne na jini wanda ya kamata a ce ya taimake ka bayan mahaifinka baya nan. Yawanci wannan abin yana yin karanci a cikin al'umma. Marayu nawa ne iyayensu suka mutu aka yi banza da su a cikin al'umma? So at least dai iya wannan dai yunkurin da muka yi, mun yi iya namu, dama ba za mu iya gabaki ɗaya ba. Allah dai abin da ya ba da iko shi za a yi. Ni na ɗauki nauyin biyan bashi, ban san ko nawa ba ne ko nawa ba ne, na can Allah yadda zan yi, ina sa ran ba zai fi ƙarfi na ba. Kuma alhamdulillah rabbi, ina jin na yi, Allah ma ya taimaka, ba ma mutum ba ne ma mai rigiman bashi ko wani mai cin bashi ba. Yawanci ma dan abu ne da bai taka kara karya ba, dan deposit din kuɗin aiki da sauransu shine. Kuma yawanci ma duk dai an dai clearing abin da ya kamata a yi, alhamdulillah. Sannan kuma Abdulhamad ya zo ya ɗauki gida ya ce ya ba da. Sannan kuma cewa Rarara ya zo ya ce zai ɗauki nauyin karatun 'ya'yan shi. To menene abin a cikin ku rinka cewa ba ma taimakon junanmu sai mutum ya mutu? Wasu ma cewa suke yi duk tsawon zaman da ake tare da shi, duk wahalan da yake mana, ko gidan kanshi ba shi da shi. 90% ɗinmu talakawa ne mu a cikin wannan masana'anta. Yawancin mu ba mu da gidajen kanmu, yawancin mu gidajen haya muke. Ni ma a gidan haya nake, ire-ire na da yawa a gidan haya suke, waɗanda suka fi ni a gidan haya suke, waɗanda ba su kai ni ba wasu a gidan haya suke, wasu suna da gida, masha Allah tabarakallah, muna da yawa. Amma kuma a hakan muke ci gaba da rayuwar mu. Bai zama farilla dole sai mutum ya mallaki gida ba. Idan mutum ba shi da ikon da zai tara kuɗi a dunkule sai gida, idan yana iya biyan haya ma alhamdulillah, Allah ya rufa mishi asiri, don wani wasu ma hayan ya fi ƙarfin su. Kuna cewa irin ai mutum tuntuni ba a taimake shi ba sai da ya mutu. Taimako bayan mutuwan wani sa'in dan adam ya fi buƙatar sa, wallahi ya fi buƙatar sa ka taimake shi a daidai wannan lokacin. Sannan dan kana tare da mutum ko kuma dan kana aiki da mutum ba shine fa zai sa ya zama responsibility din mutum yana kanka ba. Idan kana da iko kana tare da mutum, kyautatawa tana da daɗi. Yi dai ƙoƙarin ka kira mutum aiki ko kuma ka saka mutum wani aiki a ɓangaren sa aikin sa, kai ƙoƙari ka biya shi haƙƙin sa. Idan ka masa ka gama mishi komai, ka wa mutum aiki kuma ka biya shi haƙƙin sa. Sannan kyautata tana da daɗi. Idan kana da shi yana da kyau ka kyautata masa a matsayin shi na wanda yake tare kai da fata kuma yake kyautata maka kuma yake ƙoƙari ya ga cewa ya tsaya kai da fata akan abinka. Dan ka masa alkhairi babu laifi, amma kuma rashin yin ma bai zama laifi ba. So dan ba mu taimake shi yana raye ba, ku a ganin ku kenan shi baya nan, ba za mu ci ga abin da muka masa ba, ba za mu zo mu ce ai gashi gashi ba. Kawai dai tunda Allah ya ba mu iko mun taimake shi bayan bayan nan, fa lillahi alhamdu. Allah ya ba mu sauran ƴan uwanmu su ma ikon ci gaba da taimakon wasu, mu ma Allah kuma Allah ya ƙara ba mu ikon da za mu ci gaba da taimakawa na ƙasa da mu.
Sannan masu ganin cewa ai ko gida mutum bai da shi ko kaza, to yanzu kun san cewa yawancin mu ba mu da gida. In kuna da iko sai ku taimaka mana, ku buɗe wata gidauniya da za ku rinka gina gidaje kuna ba mu mu yan fim. Kar mu zo mu mutu a ce ashe wani ko gida ba shi da shi. Ba mu da shi, ba za mu yi ƙaryan muna da shi ba. Shine kawai. Ku rinka yin fata na gari, ku rinka yi wa yan adam kyakkyawan fata. Sannan yawanci ƙoƙari ake dole sai an ce mu dai ga laifin mu, saboda ku ba kwa son ku ga laifin mu ya goge a idan al'umma. Ko da yaushe mu ana son a ce ai mu dai mun gaza. To idan aka kullum ake faɗin laifin ma cikin al'umma, me zai kare ku da shi? Babu abin da zai kare ku da shi banda bacin rai. Dole an ji ka ji an ce wani laifin shi kaza ne, idan laifin ba mai daɗin saurare ba ne, dole zaka ji ranka ya ɓaci. A matsayin mutum na dan uwanka musulmai musulmi, tsakaninka da shi fatan alkhairi ne da fata lamiri ne ko menene ake cewa Hausa. So fatan alkhairi ya kamata ka rinka yi wa kowa. Idan mutum ba zai iya ba, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Falyaqul khairan aw liyasmut. So mu rinka ƙoƙarin kyautatawa junanmu dan Allah da mu daina ƙoƙarin dole sai mun binciko laifin junanmu. Shi dai tashi ta yi kyau, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna samun nutsuwa sosai da kwanciyar hankali idan mun ji irin yadda mutane suke faɗan alkhairin wannan bawa nasa. Allah ka jaddada rahama a gare shi. Allah Ubangiji ka rufa ma iyalansa da ƴan uwansa asiri duniya wa lahira. Allah ka buɗa musu ta inda ba su zata ba, sai ta hanyar mu ba. Ina muku da ku a fatan alkhairi.